Ko ka taɓa ganin wani lokaci da kasuwa ta faɗi saboda wani labari na tsoro ko kuma wani labari na tashin hankali ya fita a cikin kasuwan crypto? Irin wannan yanayin shi muke kira da fear, uncertainty and doubt. Wannan wani salo ne da 'yan kasuwa suke amfani da shi wajen tsorata mutanen cikin kasuwa, musamman sabbin shiga ko kuma har wayanda suka daɗe a cikin kasuwa. Wannan salo influencers da mutane, top mutane na cikin kasuwa su suke amfani da shi wajen tsorata 'yan kasuwa domin su siyar da gaggawa, domin a tafi babu su, ko kuma ya kasance sun saya lokacin da bai dace siya ba, ma'ana su kasance liquidity exit, ko kuma su invest akan project ɗin da bai dace su invest na irin wannan lokacin ba. Irin wayannan labaran sun hada da misali kaga irin an ce "crypto is dead", ko kuma misali a ce irin an yi banning crypto in America, ko an yi banning wani abu, ko American government tana so ta sayar gaba ɗaya holding nata na Bitcoin. Duk irin wayannan labaran na tsoro wanda theoretically za su faɗar da kasuwa ko za su tashi kasuwa, wanda kuma a lokaci ɗaya za ga sun yi tasiri akan wannan kasuwa. Daga baya sai ga labarai sun fita kan cewa ainihin zancen ba haka yake ba, ma'ana ga so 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 abin da ya faru a zahiri. Wannan salo da 'yan kasuwa suke amfani da shi wajen takaita project ko kuma takaita kasuwa na ɗan lokaci, domin ya kasance kai sabbin shiga an tafi babu kai, ko kuma ka ji gaba ɗaya ka yi losing interest ma wannan kasuwan. Akwai wasu ƙa'idoji da muke bi wajen kare kai daga fadawa ko kuma gane cewa wannan labarin irin wancan fear, uncertainty and doubt ne ko kuma is legit labari. Hanya ta farko ita ce ya kasance you always do your own research. Idan labari ya fita cikin kasuwa, yana da kyau ka ɗauki wannan labarin ka je kai going through it and find out cewa wannan labarin na gaskiya ne ko kuma na ƙarya ne. Kar ya kasance kana da source guda ɗaya wanda da shi kadai kai relying. Idan suka fitar da labari kawai kai ka yarda 100% sami'na wa ata'na. Idan kuma suka ce ƙarya ne, ka yarda cewa wannan labarin ƙarya ne. Yana da kyau ya kasance kai diversifying mindset ɗinka ta yadda duk wani labari da ya fita, you do your own research. Take note. Abu na biyu shine ya kasance you understand the fundamentals, yadda kasuwa take tafiya da yadda kasuwa take tsayawa da tashi da sauka da komai da komai. Yana da matukar mahimmanci ga kowane ɗan kasuwa ya fahimci wannan bangaren, ko kuma ce ya fahimci wannan bigiran, saboda yana da matukar tasiri matuƙa, saboda fundamentals su ne suke juya kasuwa. Idan kasuwa tana sama yanzu, wani fundamental news ko wani event ya fita, definitely zai crashing wannan kasuwa. So you need to understand the fundamental. Abu na biyu kenan. Abu na uku shine ya kasance ka dudduba multiple sources. Don't trust one single source. Ya kasance misali iya wannan kai relying on, ko kuma kana relying on iya wancan ne. A ya kasance you diversify your mindset or you diversify your sources, so that in wannan yayi ƙarya, wannan zai kasance ya baka reliable abu. So wannan shine a dan takaice. If you enjoy the video, don't forget to like, share and comment.